Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Auren So TV. A yau kuma za ku ga wani sabon salo wanda za mu kira shi da ranar aure. Wannan shiri namu tabbas zai tattauna ne yau akan ranar aure. Wannan rana ce mai matuƙar farin ciki, rana ce da dukkan wani masoyi baya mantawa da shi. Ku masu aure, namiji ko mace, dama kun rigaya kun san wannan rana. Saurayi da budurwa kuwa da ba su tarar da wannan rana ba, ba za su iya ɗorar da wani abu ba, amma ku ƙara haƙuri, lokacin ku na nan tafe. Wannan rana tabbas za ta zo, sannan an ɗauki tsawon lokuta ana ta tattaunawa tsakanin ango da amarya kafin a zo ga wannan lokaci na ranar aure, ranar alfahari. To an riga an ɗaura aure yanzu. Ko da yaushe a da can baya ana tattaunawa ne ta wayar salula ko kuma ta WhatsApp ko kuma tura SMS da sauran dai hanyoyi na sadarwa. To yanzu dai buri ya cika, ango suna tare da amarya. To aikinki ne wannan amarya, ko da yaushe ki ringa sanya ango cikin farin ciki. Ba kuma a iya nan abin ya tsaya ba, kai ma ango yana da kyau ka ringa sanya amarya a cikin farin ciki, domin a can baya ko da yaushe maganarka kenan. Insha Allahu zan iyaka bakin ƙoƙarina wajen kulawa da ke. Ke ma amarya za ki ta faɗan wannan bayanai. Sannan yana da kyau dukkaninku ku kasance cikin farin ciki, domin daga nan haihuwa ce za ta zo muku. Bayan haihuwa ta zo muku, kun ga sabon darasi ya zo. Ba wai iya kanku kaɗai za ku ci gaba da kula da shi ba, za ku shiga sabon darasi ne kuma na kula da abin da kuka haifa, wajen ilmantar da shi, ba shi tarbiyya da kuma kula da lafiyarsa da dukkanin nauyin da Allah ya ɗora muku. To kun ga an shiga wani sabon aiki kenan. To a nan auren soyayya zai yi amfani da kuma ƙauna. Bayan wannan tabbas za a ci gaba da hayayyafa ne, amma a nan wajen abin da muke jan hankalin al'umma shi al'umma su zama masu bawa ango da amarya shawara a koda yaushe, musamman ma makusantansu. Ko kuma ango da amarya a ƙarshe ku ɗauki wannan abubuwa guda biyu, haƙuri da juriya, shine zai kai ku da nasara ta har abada. Muna yi muku fatan alheri.